Ashe kaga zancen addini yana sama da zancen ƙasa. Eh, yana sama da zancen ƙasa. Musulmi abin da ya kamata ya sha ma kai zancen addini, ba zancen ƙasa ba. Ƙasar kawai za ka so ta ne don tana musulma, ka ba ta gudunmuwa don tana musulma. Da za a zo zancen ƙasa a inda ya ci karo da zancen addini, to ba za ka je gurin ba. Misali, yanzu a ce zancen ƙasa ne a taru wani guri da 'yan bori da masu kiɗi da maza da mata a cakudu, zancen ƙasa ake yi a nan da gaske ne. Kuma kun san a musulunci addini yana sama da ƙasa. Shi yasa musuluncin na iya sa ka bar ƙasar da aka aihe ka. Ai Makka da yanzu kowa san ƙasa ce mai daraja da kima da muhimmanci, amma a lokacin da take hannun kahirai, Ka'aban ma kewaye take da gumaka. Da aka kasa yin addini ciki a zauna lahiya, sai Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ce ya hita ya bar ƙasa. To da ƙasar ka da Makka, wanne ya falala? Ai babu makwadanci. Annabi da kan shi da ya hita alaihi salatu wassalam, da ya kai bakin garin ya waiwaye ya kalli Makka, ya ce na rantse da Allah ke ce ƙasar da ni so sama da duk wata ƙasa, ba dan da aka hidda da ban hita na barki ba. Kaga zancen addini yana sama da zancen ƙasa. Eh, yana sama da zancen ƙasa. Musulmi abin da ya kamata ya sha ma kai zancen addini, ba zancen ƙasa ba. Ƙasar kawai za ka so ta ne don tana musulma, ka ba ta gudunmuwa don tana musulma. Da za a zo zancen ƙasa a inda ya ci karo da zancen addini, to ba za ka je gurin ba. Misali, yanzu a ce zancen ƙasa ne a taru wani guri da 'yan bori da masu kiɗi da maza da mata a cakudu, zancen ƙasa ake yi a nan da gaske ne. Amma a addinance taruwa da waɗannan halal ne ko haram? To addini yana gaban zancen ƙasa, ba za ka yi ba. An fahimci wannan? Amma kaga so da yawa yanzu da yake tunanin da yawa daga cikin ba tunanin musulunci muke tunani da shi ba, kawai siyasa ta sha muna kai. Tunanin mu ma da tarbiyya galibi mun tasirantu da tarbiyyar kahirai da tunanin demokarasi da sauransu. Sai ga mutum ana zance irin wannan, wani ma bai jin daɗi. Yanzu wannan magana da nake, wani ya gana mai ce a gwamnatin ma sabuwa ce, bai yarda da ita ba. To kan wanda ya sa maka shubuha, mu a aqidar mu duk wanda ya kama shugabancin ƙasa matuƙar musulmi ne, muna yarda da shugabancin shi, kuma wajibi ne a yi mai da'a, a yi mai biyayya, a yi mishi addu'a Allah ya sa ya yi adalci, ya kawo ci gaba a cikin al'umma, musulmai su samu haɓaka. Kada ne ya sa maka shubuha kan wannan, ba mu da matsala kan wannan. Amma yana zancen addini, ƙasa gehe take komawa. Musamman yanzu ka duba abin bakin ciki shine za ga ƙasashen mu tun daga sama har ƙasa sai a ci ma mutum 100 ba ɗaya ne musulmi. Amma kuma har yanzu mun kasa cire demokarasi a tsarinmu, mu karkare a kundin a ce ƙasar nan ta musulmai ce. Me aibi a ciki? Ba wani aibi a cikin wannan. Ko ita halakakkar demokarasin ai cewa suke mulki na wanda suka yi yawa ne ko? To mu muka yi yawa, in mun ce musulunci muke so, me matsala? Bai kamata ya san matsala ba. To amma sai game galibi a tahiyar musulmai ne masu tahiyar, amma tsarin kahirin tsari ne. Shugaban kasa wani lokaci yana son ya wani abin da musulunci ya yarda da shi, sai a ce a aya kaza ta kundi ta haramta, kuma dole ya haƙura. Yana taka dokar, sai ka ji waɗancan matsiyata sun tashi, karnukan kare demokarasi, ai an taka aya ta kaza, ai an ce. To kai ayar Qur'ani dubu nawa ka taka? Kai da ka taka Qur'ani ba kai laifi ba, sai wanda ya taka constitution, wanda wani ne kawai ya zauna ya cika takarda ya ce kawai abi. To shi yasa mu rinka sa addini a gaba a cikin.